Shin ya aikin yake kasancewa musamman wajen hana irin waɗannan abubuwa waɗanda suka saɓa da addininmu, musamman in mun duba nan jihar Bauchi, kusan na iya cewa addinin Musulunci shine yake ɗaukan kaso mafi tsoka ga al'ummar jihar?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi, shi ayyukanmu daman ƙarƙashin wannan aya na Allah ne, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce dole a cikin al'umma a samu masu umarni da kyawawan ayyuka, a samu masu hani da munanan ayyuka. Basically aikin Hizba akan wannan aya ya ɗoru. To alhamdulillah, cikin ayyuka da muke yi, da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya bamu dama, musamman a tenure na farko, mun zo mun ga abubuwa na baɗala da lalacewan tarbiyya da karuwanci ya yawaita a jihar Bauchi. To dokoki kuma sun haramta aikata waɗannan abubuwa ɗin. Abu na farko da na fara yi a matsayina na kwamishinan Hizba kuma lauya, na kalli abubuwan da faɗi. Doka ya ban dama musamman mata karuwai masu zaman kansu in je inda suke in kama su, in kai su kotu, a hukunta su. To amma da muka nazarta, muka zauna muka nazarci abubuwan, musamman dalilai da yawa da ya jefa mata masu zaman kansu karuwanci. Musamman abubuwan da muka fi samu shine matsala na auren dole. Wannan yana daga cikin matsaloli da yawa da yake jefa mata karuwanci. Abu na biyu shine akwai matsalan wato kishiyar uwa. Wata an haife su a gidan, mahaifiyarta ta rasu, baban ya auro wata mata. Ko kuma a'a, an sake mahaifiyarsu, baban ya auro wata mata. To da yawa mun samu mata sama da 100 masu koke akan irin wannan musgunawa da mata da iyayensu suka auro sabi, ba iyayensu na ainihi ba. Musguna musu da suke yi ya kore su a gidajen, sun je sun kama harkan karuwanci. Ƙaramin misali da zan baka shine, saboda musgunawa na kishiya a gida, a nan ofis ɗin mun samu yarinya mahaddaciyar Alƙur'ani ta fita ta gudu ta koma addinin Kiristiyaniti saboda musgunawa da kishiyar uwa take mata. Muka tambaye ta ta yaya, ta ce ita wannan kishiyar maman nasu, idan babansu yana gida, duk wani abin da ka sani na kyautatawa ba abin da ba ta yi a gaban baban. Za ta tara musu abinci a gabansu. Kai, ta ce cikin dare, saboda iya makirci, matan tana tare da babansu, za ta fito daga ɗakin ta, ta tafi ɗakin yaran, ta ce masa bari ta je ta duba 'ya'yanta kar sauro na damun su ko wani abu, ta lulluɓe su, ta gyara musu wajen kwanciya saboda ya gani. Amma washe gari ɗan kasuwa ne, yana fita ofis da safe. In ya fita ofis da safe, to duk wani kalan azabtarwa ba abin da ba ta musu. Wannan matan ba ta ba su abinci, ba ta damu da su tafi makaranta ba, duka, cin mutunci, kuma ta killata ita 'ya'yanta suna cikin zaman daɗi. To ta ce waɗannan abubuwa, in baban ya dawo da daddare don su yi masa bayanin fa ga halin da suke ciki, Ba zai fahimta ba.
ba zai fahimta.
Shi sa Alƙur'ani yake kambamawa, yake cewa inna kaida kunna azim. Wato kaidin mata wani abu ne mai girma. Ba wannan ba, ɗaya daga cikin mata da muka samu a bayan gari ta gudo daga Gombe. Ita kuma an sake mahaifiyarta, ita ma ta ce duk wani nau'i na azabtarwa ya kai mai idan baban ya fita da safe, takan kama ƙafansu ta sa kansu a cikin rijiya. Tana musu barazanar cewa azabtar da su da take yi ɗin nan, idan baban ya dawo suka gaya masa, ai suka gaya masa, in ya fita washe gari sai ta jefa su a wannan rijiya. Saboda haka cutarwa iri-iri, babu abin da ba a yi. To da muka zauna muka fara sauraron ra'ayoyinsu, abin da na fara yi a matsayina na hukuma, maimakon in je gidan da hukuma a kakkama su, akwai wani gida unguwa da suke zaune a nan jihar Bauchi ake kiransa Bayan Gari. Mata masu zaman kansu da karuwanci yawanci a wannan unguwar suke. Sai na ibi malamai na addinin Musulunci, na ibi fastoci, muka je musu wa'azi. A ranan kusan dukkan mu ba wanda bai zubar da hawaye ba. Saboda suna zaune suna harkan karuwancin ne, amma suna kuka da hawayen saboda ba daɗin rayuwar suke ji. Akwai wanda ta ce mun a watan azumi sai ta ba da kanta ta yi fasikanci take samun abin da ta sha ruwa. Sai ta ba da kanta ta yi fasikanci, kai wani lokaci ma sai dai a bata bashin kuɗin, ana shan ruwa za ta biya bashin da fasikanci kafin ta samu abin da ta sha ruwa. Kaga babu wani zaman daɗi da suke anguwa. To saboda tausayawa musamman na mai girma gwamnan mu, da muka tattara waɗannan report muka yi, sai ba mu dama to ma mu ɗauki ƙididdiga matan nan su nawa ne suke zaune a unguwa. Alhamdulillah, da muka zauna muka ɗauki ƙididdiga, mun samu mata 575 mazauna, mata masu zaman kansu a wannan unguwa. Wasu ma ba 'yan ƙasa ba ne, musamman ƙasashen Kamaru, Chadi, Nijar, suna zaune a wannan unguwa.
'Yan jihar Bauchi mun samu su suma da dama a wannan anguwan, sai kusan duka 36 state na Najeriya babu wanda babu 'yan wa'innan jihohin. To da muka zauna muka miƙa report, saboda da yawansu suna nadama abubuwan ba so ba ne, wasu dalilai ne daban-daban ya kawo su. Sai muka bullo da wani hanya na yi musu training yadda za mu inganta rayuwarsu. Wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi ya ba mu dama, muka yi haɗin gwiwa da ofishin da ake kiransa National Directorate for Employment, wanda ofis ne na federal government, NDE.
NDE kenan.
Suna tunda suna da ƙwararru masu training, muka zauna su wa'innan matan, muka yi designing form, muka ce wasu irin sana'o'i kuke so ku koya? Su 500 da wani abu nan dai muka samu ƙididdiga, sana'o'in da suka amince za su koya bai wuce guda takwas ba. Akwai da yawan su sun fi raja'a da koyon ɗinki, wasu akwai abin da yanzu ake hair dressing, wankin kai da make up da mata suke yi ɗin nan, Kwalliya, wasu kuma koyon kwamfuta, wasu koyon dafa abinci, wasu koyon kiwon kifi, wasu sana'o'i da har guda takwas suka yi identify.
Kwalliya.
Muna miƙa report da Allah cikin ikonsa aka ba mu approval, muka yi liaison, muka je anguwan nasu, muka ce duk wani wanda zai musu training, maimakon ka ɗauke su ɗawainiyan kuɗin mashin ma da wasu ba su je ba saboda abun ba wajen ba, duk kayan training ɗin muka kawo cikin anguwan da suke zaune. Muka zo muka musu training na wata 3, muka ba su certificate. To alhamdulillah, kafin mu gama wannan training ɗin mun aurar da dama daga cikinsu. A nan yanzu maganan da nake gaya maka, ina da list ɗinsu, da yawansu sun haihu a gidan mazajensu.
Masha Allah.
Wasunsu kuma a unguwan ne ma lokacin da muke training ɗin ta daidaita da wani, sai mu duba mu ga menene sana'arsa. Kamar yanzu misali akwai wajen mutum uku ne ko huɗu wanda suna zaune a unguwan ne, ɗaya yana yin indomie da daddare, wani yana sai da wiwi, wani yana sai da ƙwaya. Sai muka ɗaga su a wannan unguwannin, muka je muka yi liaison da ofishin da suke ba da ɗan temporary waje na sana'o'i a cikin gari, suka ba mu, muka nemi jari na kayan sai da shayi da indomie da sauransu. Muka ɗaga mazaje a unguwan, wanda yanzu haka dukansu a cikin mata kusan 28 da muka aurar a cikinsu, yanzu haka magana da nake gaya maka kusan sama da rabi sun aihu, kuma ƙwaya biyu ne aka samu matsala a auren, suna zaune a gidajen mazajensu. Wasu kuma ba su ma yi auren ba, amma rashin fahimta ne tsakaninsu da iyayensu. Maybe yaran sun taso ba sa jin magana, iyayen suka ce ku je Allah ya tsine muku, ba ruwanmu da ku. To akwai wani mutumi da na kawo, na ɗauko ‘yarsa na kawo ta ofis ɗin nan, ofis ɗina, na sa aka kira shi, yana zuwa kuka sanda muka riƙe shi yana kuka, saboda rabonsa da yarinyar tana Bauchi yana Bauchi, amma ya fi shekara 2 bai ganta ba. Kuma abin da zai ɗaga maka hankali shine ta haifi yara na banza, ‘ya'yan shegu kenan, wasu suna da ‘ya'ya uku, wasu suna da ‘ya'ya kaza. To duk wannan mun zauna mun yi assessment. Bayan nan kuma abin da yake da tashin hankali shine akwai wanda gudun hijira ne daga Maiduguri Yobe ya kawo su, an kashe iyayensu, wasu an kashe mazajensu, babu ta inda za su je su yi rayuwa, sai suka gudo garin Bauchi. Da suka zo ba san kowa ba, su shiga wannan anguwa, wanda su ma muna da statistic sun haifi yara a anguwan. To abin da muka yi wannan shine mun yi liaison da gwamnatocin su, mun ɗibe su, mun mai da su garuruwan, wanda waɗannan da yanzu da suka rage, insha Allahu abubuwa da suka koya na sana'a, muna jira insha Allahu nan ba daɗewa ba muka samu kayan sana'a, wanda ta koyi ɗinki za mu bata keken ɗinki, tunda dukkansu sun yi mana undertaking in yanda muka koya musu wannan sana'a, in muka ba su abin da in sun koma gida su dogara da kansu, kowa za ta koma gidanta. To kaga wannan approach ɗin da muka yi, sai muka ga yafi haifar da abu mai kyau akan a ce kama su a kai su prison. Duk mutumin da kake bashi tsoro yake jin tsoro. To idan ranan da abun ba da tsoron ya bar bashi tsoro, to shikenan fa zai ci gaba da lalatansa ne. To amma kaga wannan cikin wato mutuntawa da wayan mun jawo su jiki, kuma alhamdulillah sun yi responding. Wannan yana daga cikin major ayyukanmu. Bayan nan akwai ayyuka da suka shafi misali daƙile abin da ya shafi shaye-shayen giya a jihar Bauchi. Duk masu bibiyan al'amuran yau da kullum, watan da ya gabata a jihar Bauchi mun ƙona giya da bai gaza miliyan 14,400 da wani abu ba a yankin Azare na Bauchi. Wannan mun samu wannan nasarar ne saboda operation da ma'aikatanmu, saboda daman duka local government 20 ɗin nan muna da state, muna da local government coordinators da office na Hisba da ma'aikatanmu. Muna samun security report da report akan duk abin da yake faruwa a jiha akan wannan a wannan office ɗin nan namu. To saboda haka wannan nasarori ne da abubuwa da yawa. Yau ɗin nan da muke magana da kai, cikin operation da muka yi a cikin ƙwaryan jihar Bauchi, wajaje daban-daban inda ake sai da giya da abubuwa, yau ɗin nan mun yi bikin ƙona shi a jihar Bauchi. Mun ƙona giya na sama da miliyan 8 a.
A nan cikin garin Bauchi. Wannan dukka waɗannan babban nasara ne.
Banda waccan
da sauran, banda ta miliyan 14 da muka yi ƙona a can. Kuma a wancan na miliyan 14 ma akwai operation da muka yi a wasu yankuna, mun kama ƙananan yara wanda su ma mun ɗauke su mai da su gaban iyayensu, mata kenan. Wanda abin da ya ɗaga hankali shine da muka zo dan mun kama muka musu gwaji na lafiya da sauransu. Wasu da yawa zaka samu ma ba su da lafiya. To in baka ɗauki mataki na daƙilewa ba, su ci gaba da yaɗa irin waɗannan abubuwa ɗin a cikin al'umma. To wannan da wasu abubuwa dai, banda a wannan ofis namu, waɗanda ba musulmai ba, wato Kiristoci kenan, saboda adalci da suka ga ake musu, yanda suke cincirindo, shekaran da muka fito mun karɓa ma waɗanda ba musulmai ba haƙƙinsu a wajen musulmi kuɗi sama da naira miliyan 50, wanda harkan kasuwa ya haɗa su, ana kasuwanci, musulmi ko ya zo ya karɓi kayansa a shago, musamman inyamurai, bai biya shi kuɗin ba. Wanda idan aka zo nan mutum maimakon a je kotu kaga an shekara da shekaru ana fama. Amma a matsayinka na musulmi, muna da malaman addini, za a gaya maka me Allah ya ce, me annabi ya ce akan illar rashin biyan bashi. Ga abin da za a warware shi a shekaru a kotu, mu a kwana ɗaya biyu an warware shi, an daidaita.